أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum ‘yan uwa masu bibiyar wannan shafi mai tarin albarka, shafin Sufi Media Connect. Na'am.
Hello, hasken ya maka daidai?
Assalamu alaikum Maulana. Assalamu alaikum Maulana. Na'am, assalamu alaikum Maulana. Na'am. Insha Allahu nan ba da daɗewa ba za mu fara program yanzu yanzu. Muna kan shirye-shirye insha Allahu, da zaran ɓangaren Maulana ya daidaita to za mu zo da shi insha Allahu sai a fara program. A ɗan ƙara mana haƙuri insha Allah. Za mu tattauna ne akan abin da ya wakana na wannan waƙiya da ta afku a garin Jos da ‘yan uwanmu waɗanda suka tashi daga zawiyar Maulana Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, bayan sun tashi daga ainihin zikiri na shekara-shekara da ake gabatarwa a wannan zawiya mai tarin albarka, akan hanyar su ta koma gida daga nan garin Bauchi zuwa jihar Ondo, sai wasu ‘yan ta'adda, wasu masu ɗabi'un dabbobi, wasu miyagu suka tare su a hanya, suka shahadantar da mutum sama da 20. To insha Allahu da yardar Allah da huwacewarsa za mu tattauna da ainihin ɗan gidan Maulanmu Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, wato kuma mai magana da yawun halifa na ainihin Tijjaniya, wato Khalifa Mahi Inyas. Assalamu alaikum Maulana. Assalamu alaikum Maulana, kana ji na?
Alaikum salam, yana wani ƙara ƙara, kana lafiya?
Lafiya ƙalau Maulana, ya haƙuri kuma Maulana.
Alhamdulillah, Allah ya taimake mu.
Amin Maulana.
Allah ya ji kan wanda suka rasu.
Amin, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am. ‘Yan uwa masu bibiyar mu a wannan shafi mai tarin albarka na Sufi Media Connect. Kamar yadda kuka sani wannan shafi ne. Na'am, ina gabatarwa ‘yan uwa ne kafin Maulana ka fara. Na'am. Na'am. Kamar yadda ‘yan uwa kuka sani wannan shafi an samar da shi ne domin tattaunawa akan ababe mabambanta, musamman waɗanda suka shafi
Muryan, kana jin muryan daidai kai?
Sufaye da ma dukkanin al'ummar musulmi baki ɗaya. Akan ɗauko matsaloli muhimmai akan ɓangarori na rayuwa. Insha Allah. Na'am. Insha Allah yanzu muna tare da ɗaya daga cikin jagororinmu na wannan addini ko kuma na ɗarikar Tijjaniya, kuma ɗa ga babban jagoranmu wato Maulana Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, kuma mai magana da ainihin yawun halifa na Tijjaniya na abin nan Maulanmu abin nan Samti Mahi Inyas, wato Grand Khalifa na Tijjaniya kenan. Insha Allah za mu ji ta bakinsa akan abin da ya faru akan wannan waƙi'a ko kuma wance wannan ta'addanci da aka yi wa 'yan uwanmu daga hanyar su daga Bauchi zuwa ainihin jihar Ondo, kamar yadda muka fara bayani da farko. Na ga ɗan samu matsalar network, sai a ɗan tsumaye shi, insha Allah zai zo yanzu sai mu ci gaba da tattaunawa. Na'am.
Daga ina ne yake yankewa din?
Eh to ɓangare ko network ne daga wajen naka?
Eh, network ne, don yanayin da nake network din full ne yana nan.
Ok, na'am Maulana, to yanzu Maulana mutane ƴan uwa waɗanda suke bibiyo wannan shafin za su zo su ji asali ma menene ne ya faru ne, duk da yake akwai bayanai kala-kala suna ta yaɗuwa, to amma bayanin da za a ji daga bakin ku ya bambanta da bayanin amma mutane, zai yi wa akwai wasu bayanai da za mu iya ji daga wajen ku. Asali ma menene ya faru? Na'am.
Auzu billahi minash shaitanir rajim, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gama dai mutane duk sun ji shaida kanshi yayi magana akan wanda abubuwan da suka faru. Farko dai muna yi ta'aziyyar mu ga shugabannin ƙasa da sauran jama'a da iyalan wayannan mutane, da niyan Allah ya karɓi shahadarsu.
Mu kuma Allah ya kyauta namu. Alhamdulillah, kamar yadda aka sani, dukkan shekara Maulanmu Sheikh yana kiran zikirin Juma'a, musamman a Bauchi, farkon watan Muharram.
Na'am. Na'am.
To za a zo a taru yadda aka saba, ya ce a sa Najeriya cikin la ilaha illallah, da niyan Allah ya kiyaye ƙasar daga wannan masifu, Boko Haram, kidnapping da waɗansu abubuwan da ba a sani ba, ya kawo zaman lafiya cikin ƙasa.
Na'am.
Kamar yadda aka saba, wannan shekara ma insha Allah an kira wannan taro, jama'a sun zo, don saboda yawan jama'a ne ma da yake a gida aka yi ba a masallaci ba, shi bai samu ya fito zikiri ba, amma ya fito sallan Juma'a. Alhamdulillah, yadda aka saba, har wayannan mutanen da suka taso daga Ikare, almajiran shehi ne wanda suke can ƙasar Ondo, ƙasar Yarabawa. A can suke, ana zuwa musu maulidi, ana zuwa musu shigar da su ɗariƙan Tijjaniya da sauran tarbiyoyi na addinin Musulunci. To wannan zuwan suka shiryo motocinsu, an ce su 80 ne suka taho. Kuma bayan an yi zikiri Juma'a, sun kwana suna zikiri. To suka kama hanya suka tafi yadda aka saba. To unfortunate, subhanallah, akwai waɗansu mutane a nan ƙasar Filato, akwai waɗansu garuruwa a cikin gari ne. Wai sai a ce wai duk wani inda ka sako kayan musulmi ka bi wajen, to wai da ƙyar za ka fito. Ina tuna about 4 weeks da suka wuce na je Jos na kwana don na hau jirgi. Da na ce musu mu bi hanyar, suka ce ai ba a bi. Na ce a mu bi, Allah ya kiyaye mu. To yanzu aka ce ta nan suka bi. To ashe wasu mutanen sun yi rikici da Fulani ne suka koro su, suka dawo da su Jos. To dai abin da haka dai za a ci tunda wayannan aka dai Allah dai sun fada cikin kaddara. Dama an yi rikicin tsakanin wayannan arnan da waɗansu Fulani. To a wani ɓangare sun ce wayannan wai ko sun zo ne, suna ganin kamar wayannan sun zo ne don su taimaka musu, amma kuma duk ƙarya ne. Abu dai kawai halin su ne wannan. Shi yasa shi ya ba da shawara jiya, maganar shi cewa ya kamata wannan garin a tada su kawai, a mai da wajen ya zama mubariki. Don babu yanda za a yi yanda ake yin nan. To ala ayyi hal dai muna kira ga dukkan ƴan uwa a ci gaba da addu'a yanda aka saba. Allah ya kawo mana lafiya cikin ƙasar mu. Duk wani fitinan da zai taso ya zama mana sharri irin wayannan abubuwa, duk Allah ya sa albarkan shahadan wayannan bayin Allah. Muna roƙon Allah ya kawo mana maslaha a cikin Najeriya, ya tsaye da irin wayannan masifu gaba ɗaya.
Na'am. Na'am. Maulana, idan aka duba wannan abin, ba wannan ne karo na farko na faruwarsa ba. Tsawon lokaci a wannan jiha ta Jos an ɗauki tsawon lokaci ana cutar da al'ummar musulmi. Musamman za mu iya tuna a baya, baya ga rigingimun da suka yi ta wakana ma, akwai lokaci da ɓangaren 'yan uwa 'yan Izala da aka zo a filin na Idi aka musu irin wannan ainihin kisa. Sannan kuma akwai wasu a kwanakin sannan baya, akwai lokaci da babban janar na soja, Janar Bako, ya zo shi ma kan hanyar wucewarsa aka kama shi aka kashe shi. Sai kuma wannan na 'yan uwa sun taso daga wajen zikiri, kamar yadda kai bayani, za su koma jihar su ta Ondo, su ma aka tare su aka kashe su. To abin da da yawa aka sani shine akan ce ita gwamnati abin da yake hakkinta shine tsare rayuka da dukiyoyin al'umma. To kamar ya za a siffata akan cewa gwamnatoci ɗaya, biyu sun fi ma ƙarfin a irga, kowace za ta zo amma ce ana samun wannan abin kowace shekara ko kowane lokaci bayan lokaci? Shin gwamnati ba za ta iya ɗaukar wani mataki na musamman akan wannan abin da yake wakana ba a wannan jiha ko kuma a wannan yanki? Me za ka ce akan wannan, Maulana?
To, ala ayyi hal dai kamar yadda shi ya faɗa.
Na'am.
Ana ta yi, ana taɓawa, a ce za a yi, za a bari, za a yi, za a bari. To hakika mun samu abun nan daga wajen shi cewa wannan karan kam, in dai hukuma ba ta yi yadda a fito da waɗannan mutane, a nuna su, wanda ɗazu na ji gwamnan garin ma na ji yana faɗa. A fito da su, a nuna su, a harbe su a gaban jama'a don ya zama izina ga sauran al'umma. Don dole a fito a yi, in ba haka ba, in dai hukuma ta ga ba ta irin wannan ba, to gaskiya ba za a yarda ba. Su mutane ne, mu mutane ne. Mu ma 'yan Najeriya, ba za mu yarda waɗansu 'yan group 'yan ƙanana, waɗansu mutane 'yan ƙanana a ce su sa fitina a cikin ƙasa ba. An riga an san su, Alhaji, a tada su, su bar anguwan su koma wani gari, kamar yadda aka yi a Kaduna suka koma aka mai da su wani waje. A tashi ba zai yi ba. An riga an san musulunci da zaman lafiya. Musulmai ba sa da irin wannan halaye. Da dai wannan fitina, kamar yadda muka taɓa faɗa tare taron da muka hiran da muka yi da ku cewa zamanin da wallahi wayannan mutanen abokanmu ne. In muka zo da shi muna yara za ta yawo da musu can dan fancin waye, duka mutanen mu ne, mu ci ayaba, mu sha lemo, mu sha duk wannan masifin, wannan sababbin fatawoyin nan na addini ya kawo wannan masifa. Muna fata yanzu Allah ya haɗa kan mutane, a yi abun da zai amfani. Amma dai muna kira kamar yadda shi ya faɗa jiya, Gwamnati ta tsaya ta fitar da haƙƙin mutane, waɗannan mutane kuma a fito da su, a harbe su a gaban jama'a, ko a je a harbe su, a dawo kowa da gawan ɗan uwan shi, a kawo gawawwaki su ma a zuba mace ga sunan mutane ne da suka yi kisa. Wannan zai zama izina ga sauran. In ba haka ba, kar hukuma ta kai matsayin da mutane za su ɗauki abun nan a hannunsu, ba zai yiwu ba. Ana ta kashe in mutane da ba ruwansu, kuma an san masu yin nan, an san anguwan da ake wannan abu. Mun tabbata su ma dai hukuma suna irin nasu ƙoƙari, amma dai muna roƙon Allah ya zama wannan shine ƙarshe, wannan ya zama shine ƙarshe irin wannan fitinoni, musamman a Jos.
Ƙwarai da gaske.
Ala hal, kamar yadda shi ya faɗa.
Na'am.
Ba za a yi wa bari haka ba.
Kuma na'am. Bayan faruwar al'amari, bidiyoyi kala-kala ko kwance majigi na abin da ya faru, na irin yadda aka yi mutane, za ga wani gashi mutane suna gudu, wani ya ɗaga dutse ya buga akan wani a cikin waɗanda aka kashe, da irin dai ainihin bidiyo da aka nuna na gawawwakin gasa a jere da hotuna kala-kala da suka ta bayyana, sun tada hankalin mutane. To wasu ma har suna ɗan jin kamar zafi a ransu, amma dai suna jin shugabanni dai kamar su ne ya kamata su ba da abin nan. To wani ira za a yi wa 'yan uwa akan su ci gaba da kwantar da hankalinsu, sannan kuma kada su ɗauki doka a hannu? Wani irin kira ya kamata a yi akan haka, Maulana?
Wallahi babban kiran da zan yi wa 'yan uwa, dan Allah muna roƙon ku, dan Allah wannan bidiyon ma daina sharing din shi. Kamar ana ƙara shi kansa Ubangiji, watan kamar ana wannan saboda hankalin jama'a yana ƙara tashi a cikin wannan abu. Tunda kamar watsa shi kamar ƙara wata wani yaɗa wani sharri ne, sannan da ƙara jin zafi a cikin zuciya. Wallahi malam dan uwa, tun da aka yi wannan abun har yau ni na ƙi kallon bidiyon. Labari kawai ne, daga an gan shi a shafi na sai in goge. In an tura min WhatsApp in deleting. Ba amfani. Kana kallon musulmi ba zai iya kallon wannan abu ba. Musulmi ba zai da Allah yan uwa muna roƙon ku dan Allah daina sharing din wannan. Irin wannan abu in ya faru aka nuna sau ɗaya, don ya zo kanka ya ƙare, kar ka ƙara tura, don kana tunzura masifa ne. Alfitnatun na'imatun. Fitina na'ima tana kwance ne, ba a san da za ta tsaya ba in ta fara. Ga tausayi na za ka iya kallon ana kashe ɗan adam, har ana fasa shi da kuma ɗan uwanka in ka je, ga abin zai ƙara rikicewa. Amma ala ayi hal da mun da ji a jikinmu, kowa yanzu yana ji a ƙasar. Ai duk yanzu a cikin dukkan muna cikin shiri ne, addu'o'in mu muna nan an sa. Wannan sharuɗa da Allah ya taimake mu muka samu shugabanni, Allah ya sa su kai magana, wannan sharuɗa da aka bayar na biyan diya da biyan marasa lafiya da kuma aikawa wa iyalan waɗanda abun ya samu su ma a musu wani special abun nan nasu, sannan a ɗauko waɗanda suka yi laifin nan a saka su a fili kowa ya gani. A ɗauko su kowa ya ga abun da suka yi, a kashe su. In an gwamnati ba ta ya kashe su a fili ba, ta ɗauke su ɗaya kowa a kai shi gawan shi garin su, a gansu yadda suka kai, yadda suka kashe mutane. Ai wanda suka kashe nan su ma ai ƴan adam ne, suna da iyaye, suna da ƴan uwa, suna da kowa da kowa, kuma duk mutane iri ɗaya ne.
Gaskiya ne.
Amma mu dai yanda muka faɗa nan, da mu da jama'a mu gaba ɗaya, ƙasar nan gaba ɗaya Tijjana ba mu yadda ba, kuma ba za mu yadda ba, kuma ba za mu yafe ba. Shi yasa Maulana Sheikh da kansa ya taso don ya zo Abuja, ba dan shugaban ƙasa yana cikin isolation suke ce mishi, ya dawo daga Ingila, dole sai ya yi kwana 5 wani zai gan shi ba, da shi ya gan shi. Ma yanzu kaga Pantami ya zo yau da safe, kuma za ana kan wannan duk wannan abun ya ɗauko ya kawo. Saboda haka ba za mu yi wasa akan al'umma ba, mu bari ana kashe mutanen musulmai, ana kashe musulmai, an mai da abu ya zama wasa a cikin ƙasa ba. Ba zai yi ba. Muna roƙon wasu fitina ne, amma muna roƙon Allah Ubangiji ya yaye wannan masifa.
Amin ya
Allah ya yaye wannan bala'i. Allah ya kawo mana canji na alheri a cikin ƙasar mu. Allah ya kawo mutane masu tausayi, ya ji tausayin mu, ya kawo mana tausayayyu a cikin ƙasa. Wanda kuma suke hali yanzu, Allah ya taimake su, tunda yanzu amanar a hannunsu take. Allah ya kawo musu hanyar da za su tsaye da wayannan ba wanda zai kar su ba sa jin daɗin wannan. Sun ma fi mu shan, sun fi mu damuwa da ba wanda bi a ce kana shugabanci a ƙarƙashin ka ana samun masifu irin wannan. Ba son su ba ne, sun ma fi mu damuwa da wannan abu. To mu taimaka musu, taimakawa ƴan uwa. Allah ya kiyaye wannan masifu, Allah ya ƙara haƙuri wa zukatan waɗannan bayan Allah, da ya ƙara mana haƙuri da ainihin zuriyar su wanda wannan abun ya same su. Su kuma Allah ya karɓi shahada sun tabbatacciya ne, tafiya ma tana cikin shahada, bare sun fito daga la ilaha illallah, kuma sun kwana suna la ilaha illallah, suna murna. Yanzu da safin nan da aka saka mana su a cikin bidiyo wanda ba su mutum ba, cewa suke mun gode Allah a gayar mana da Shehu, muna jin daɗi. Babu kukan ma su ƴan uwan sun mutu, su daɗi suke ji. Nake musu wallahi kun tabbatar da abin da Alqur'ani yake faɗa. Yanzu na lahiran ma sun fi ku murna, na Qur'ani ne ya faɗa. Ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi waj'alani minal mukramin innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alla taqamu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum. Ka gane duk wannan wallahi malam, Hankali na wallahi in ka ji kai alhamdulillah da imani. Wallahi wayannan da suka sauran mutum 30, mutum 37 rayayyu suna nan yanzu a can.
Alhamdulillah.
Wallahi su sa son wasu ji muryar Shehu ne kawai.
Allah.
Su ba abin da suka mutu ya dame su ba.
Allahu akbar.
Sai aka ce shi ya ce na musu magana da Fulatanci, wallahi ka ji cewa suke, "Shehu mun gode, min getti Allah, min getti Allah, Shehu mun gode Allah, Shehu kana lafiya dai kai kam Shehu lafiya."
Allahu akbar. Allahu Allah. Allahu
Sun mance. To kaga Allah ne alladhina amanu tarma inna qulubuhum bi zikrillah. Maimakon aji suna ihu suna kuka, su murna suke, ina Shehu, a gani mana da Shehu, a ce mun gode Allah. To ka ji ba wanda suke raye kenan, wanda ya kamata zama suna razane, ka ji abin da suke ta faɗa.
Allahu akbar. Allah.
Su wata su ma so suke kawai wannan abun, kaga ba komai ba ne.
Allahu
To wannan shine la ilaha illallah. Saboda haka mu gode wa Allah da musulunci, mu gode wa Allah wa Shehu Tijjani, mu gode Allah da Shehu Ibrahim, mu gode wa Allah da rigar Tijjani da aka saka mu. Wallahi wannan malam abun ba haka. Su kuma matan iyayen wayancan su ma da aka su da Shehu jiya, cewa suke, "Shehu mun gode, Shehu mun ji daɗi, Shehu." Sun mance ma da an musu mutuwa saboda la ilaha illallah.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Saboda haka wannan shine abun farin ciki.
Na'am.
Amma ƴan uwanmu da Allah mu zauna a riƙe Tijjaniya da ƙarfi, a riƙe la ilaha illallah da ƙarfi, a nuna wa mutane alherin Tijjaniya, a nuna wa mutane halaye irin na Tijjaniya, da a nuna wa mutane wato wannan harka na sufanci, wankakkiyar zuciya, kowa naka ne, wanda ba naka ba naka ne, duka a zauna lafiya saboda duniya ta samu zaman lafiya. Wannan wallahi malam, wallahi ba abin da ya ba mu daɗi kamar iyalansu can da aka yi haɗa su da Shehu, murna suke sun ji muryar Shehu.
Allahu akbar. Na'am.
Wayannan wanda suke Jos murna suke, wanda suka saurar da ransu suna ce muna maka ba za ma magana Shehu, muna maka taziya, su ba san ma ƴan uwansu su mutu ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To wannan fa na duniya kenan, bare na lahira.
Na'am.
Saboda haka mu gode wa Allah.
Na'am. Maulana, wannan gaba tambayar da za mu yi shine, yanzu wani abu da yawa kana su waɗannan mutanen da suka aikata wannan ta'addanci, kaddara a ce 'yan Shi'a ne suka zo wucewa, ko 'yan Izala ne suka zo wucewa, ko kuma dama wannan Tijjana mu, ko kuma wani ɗan ba ruwana ne, su kawai abin da suka sani ba ruwansa da kai ɗan Shi'a ne, ɗan Izala ne, Batijjani ne, kawai musulmi.
Eh mana, eh mana, su Mai kayan sallah kawai musulmi.
To, Na'am. To wanda kira za a yi wa al'ummar musulmi akan cewa wannan abin ya zama kamar wata izina ko kuma darasi da za a samu wata girkakkiyar zaman lafiya, ko kuma ce haɗin kai wanda za a fuskanci a haɗu da juna cin abin da ya haɗa duka al'ummar musulmi, sannan a yi wa juna uzuri a inda aka samu saɓani, a bar rigingimu, a bar kafata juna, a bar bid'antar da juna da kafirta juna. To wanda kira za ka yi? Na'am.
Abunda shine muke roƙon Allah, kamar da shi ya faɗa, Allah sa wannan shine ƙarshen fitina ɗin. Su kansu masu yin da sun san cewa dukanmu maganar mu ɗaya ne, ba su taɓa wani mu ba.
Amin.
Kuma su kansu masu yin, mu kanmu da masu yin, inda sun san haka muke a haɗe, duk da wataƙila ba su sani ba, ba su taɓa irin wannan abun nan ba.
Ƙwarai da gaske.
Kuma abu ne da shi yake faɗa kullum a cikin mu haɗu inda muka haɗu, mu rabu sauran bambanta. Akwai inda muka haɗu ainihin wasu gaskiyan abu, Alƙur'ani. Baka da Ƙur'anin da yake hannunka shi yake hannuna, da yake hannun ɗan Shi'a shi yake hannuna, da yake hannun wanda yake ta ɗan Izala shi yake hannuna. Saboda haka Alƙur'anin mu ɗaya ne, kuma mun yi imani da la ilaha illallah ɗin nan ita ce guda ɗaya. Muhammadur Rasulullah shine annabi mu. Ba wanda ko a wa'azi ba kai saka faɗi wani abu ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam shine annabi mu. Alƙur'anin mu ɗaya ne, alƙiblan mu ɗaya ne, komai na mu ɗaya ne. Saboda haka kuma mu yadda da juna mu, dukan mu musulmi ne, ƴan uwan juna. Haka ra'ayi kuma wala yazaluna muktalifina illa man rahima rabbuka walizalika khalaqahum. Amma wannan magana ikhtilaf kuma dole wannan ra'ayoyi shi ma kuma al-ikhtilafu ummati rahmatun, shi ma wani rahama ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Amma mu haɗu da irin don mu yi maganin zalunci, mu ji tausayin ma abin da ƙasar take ciki mana yanzu. Wata ran wani bawan Allah, lokacin da sarki musulmi ya yi kwamiti ɗin addini, aka turo mana gaban shekara 5 ko 6 ne, muka tafi Amerika da ni, Sheikh Balalau da mutanen Nasiru Kabara. Ana ganin muna da mun kai mu duk dai waɗannan shugabanni, yan Shi'a ne kawai ba kawo wakilinsu ba. Muka je ofishin shugaban ƙasar Amerika, muka je a garan Secretary of State, muka gana, muka shiga nan, muka fito, na ce musu, gata malam, mu ji tsoron Allah. Yanzu ka duba, daga Najeriya aka ɗauko mu, aka ba mu bizan Amerika kyauta, aka sako mu a jirgi kyauta, muka zo muka nan kyauta, muka shiga Amerika, muka shiga ofishin shugaban ƙasa. Dan Allah fa, don addinin musulunci ne aka kira mu aka kai mu Allah. Wallahi in ba mu yi gaskiya ba, mun tabbata Allah zai kama mu, don Allah ya san yadda aka zaɓo mu nan, dan addini aka zaɓo mu. Muna kuma zo mu gaya wa kanmu gaskiya. Ra'ayoyi kowa ya abun nan, rayuwa ce ta duniya, amma la ilaha illallah mu ɗaya ce. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alqur'anin mu ɗaya ne, alƙiblan mu ɗaya ne. Kuma yanda ka faɗan nan yanzu, su wannan arna ka zo wuce babu ɗan ɗariƙa ko ɗan Izala ko ɗan wane ne, su duk mai sallah kashe za su yi.
To ya za a yi mu yi rauni ne wai mu da aka sa musulmai masu ƙarfi sai mu mai da kanmu kuma raunana? Ya kamata mutum daga ya san in ya taɓa Ibrahim to ya tabbata ba zaman lafiya, saboda da haɗu ne gaba ɗaya. Mu kuma da mu ko abin da muke so ma nan gaba a ƙasar mu Najeriya, so muke duk mu zama ɗaya, da kafiran da musulman duk mu yan ƙasa ne. Misali, in addini ya haɗa mu da mutum, in bai yi ba, insaniya ta haɗa mu da kai. Kulluna min Adam, dukkan mu yan Adamu ne, duka ba wanda ya fi wani sai mai tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Saboda haka a bawa kowa haƙƙin shi. Wallazi khalaqakum minkum kafirun wa minkum mu'min. Ya san, hello, yana daukewa.
Na'am, ina
Ya san dalilin da yasa yayi wancan yayi wannan. Mu yi imani da wannan. Mu da abin da muke kira kullun shine mu yi ƙoƙari mu haɗa kanmu, mu haɗa kanmu gaba ɗaya, mu haɗa kanmu a ƙasa, mu haɗa kanmu a musulunce, mu haɗa kanmu a tijjaniyance, mu haɗa kanmu a faidar Shehu Ibrahim na malaman mu, saboda mu koyi, mu nemi halaye. Ya aka yi shehu ne ya kai wannan abu, ya aka yi shehu ya yi wannan abu, da ya zauna ne kawai yana wani kame kame har ya kai muka ga kowa yake so ya zama almajirin shi? A'a, me yayi? A zo muke magana da wani yake ta, to kaga yanzu kamar shehi na muka duba da kamar da shehu yake, wanda shehu yake magana a cikin diwanin shi ɗin nan, yana alilun shayu mutawashin, wannan da shehu yake faɗa a cikin diwanin shi, a gane? To ka duba da ifun alilun shayu mutawashin, ka gane? To gashi nan yanzu shehi sun taso da wannan don su taimaki addinin Allah. Yanzu gashi duka ƙasar da ɗan izala da kowa yanzu ya ga irin wannan himma da shehi ya taso, ba don komai ba ne. Ya za a taɓa musu mutanen su? Ana taɓawa ana shi ya ce kai wai me yasa, me yake ka shehu ka nemo mun jirgi, me yake faruwa ne a ƙasar nan haka? Ka ba shugabanci ne? Ha, me yake faruwa ne? Nemo jin jirgi zan tafi Abuja.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Eh, ya ce me yake faruwa ne wannan? Muna cewa aka gashi jikin nan yayi nauyi don duk hankalin gidan mata shi yake, saboda yawan jama'a bai sa mu ma fito zikirin juma'a ba. Amma da aka dan fara wani ya ce babu shehu na ne inda jirgi yake, aka ce ba jirgi, ya ce aka ce a saya masa ticket din jirgin fasinja.
Allahu akbar.
Aka sai jirgin fasinja, an gama komai saura awa ɗaya biyu, sai ne magana da wanda yake kawo mun jirgi, agent. Na ce akwai dan da ya ce babu jiragen ne. Na ce da Allah ka matsa, ya ce za a samu wani zai zo ƙarfe 6. Sannan dalilin da yasa ya hawa private jet din shi ya zo kin ba da ka jirgin fasinja, ya ce a ɗauko shi a kawo shi.
Allahu akbar.
Lokacin Boko Haram da suka zo ka same shi aboci cewa in ya shiga magana za a yi sulhu, cikin dare yake tashi ya kama hanyar nan ta Jos, ya zo kawai Abuja don ya samu mutumin gwamnati ya ce ga muna ci akar makalla yan boko, ya ce kai shehu, in mutum ɗaya Allah zai kwaci ransa saboda ni zan yi ta wannan tafiya, inda sun ce mu in na shiga za a daina Boko Haram. To wannan shine irin himman da mutum zai ɗauka. Addini nan zaka yi wa aiki, ba na kowa ba ne, na Allah ne. Kuma duk matsayin nan yana nan, aikin zaka yi wa Allah ya gani, ba ruwanka da mutum, don ba abin da mutum zai maka. Amma liyan sura dinan in surdina in tansurullah yansurkum, kai dubi Allah kawai a cikin harka kai. In kuma ka tare da Allah ka funa laumata la'imi, in kana ka tare da Allah baka ji tsoro, kowa tsoron ka zai ji. Haka wannan muke roƙon Allah, Musa matasa da yawan Allah ubangiji ji tausayin mu, ya saka mana halaye irin na bayin Allah cikin zukatanmu. Abun da ya san zai kawo mana mu kuskure, Allah ubangiji ka yaye mana, ka ba mu wannan harka na yadda muka gaji wannan abu a wajen iyayen mu, gaji wannan addini yanda suka yi himma a ciki. Allah kar ya kawo mana ƙasa ya sa mu wuce ma yanda suke, saboda yanayin yanda duniya take cikin masifa.
Amin.
Wannan haɗin kan musulmi da haɗin kan ƙasa.
Na'am. Na'am. Tambaya kusan ta kusa da ta ƙarshe Maulana shine, za mu ga kusan al'ummar musulmi a wannan ƙasa, duk da yake duba ga cewa shugaban ƙasa za a iya cewa ɗan arewa ne kuma musulmi ne, za a iya cewa manya-manyan jami'an tsaro. Na'am. Tambaya ta gaba shine ce kamar duk da cewa na misali shugaban ƙasa za a iya cewa musulmi ne kuma ɗan arewa, sannan manyan jami'an gwamnati za ga an ba yawa 'yan arewa ne yawwa, amma kuma za ga kullum in aka tashi yau za a ce Zamfara an kashe mutum 150, an kai mutum 50, an kashe mutum 70. Wani ya zama wani abu da kusan kullum an riga an saba da shi. Za ka ji an ce kidnapping a Kaduna yanzu an kama ɗalibai mutum 50, an kama mutum 30, an kama waye, kullum a cikin irin wannan ake. Sannan kuma ga shi wannan abin da ya zo ya faru na kashe mana yan uwa kusan mutum 30. To wani irin kira ya kamata a yi ga jagorori akan cewa tunda wannan yankin nasu ne, kuma komin daren da ba duk duniya ba su da wani yanki da suke da alfahari, za su yi alfahari da shi fiye da yankin da suka fito. To ta yaya, wani hanya ya kamata su bi, ko kuma wani irin shawarwari ya kamata a ba su wanda za a zaburar da su su tashi su kula da wannan yankin nasu da ma ƙasa baki ɗaya?
Abin da yake faruwa duk wannan masifin kana gani ga ta mana rashin adalci ne.
Na'am.
Mutum ya ji in kana shugaban ƙasa Ka ji kaman ɗanka in ka ji an kashe, in kana gwamna, abinda Allah ke son ya ji kaman an kashe mutum ɗaya, ka ji kaman ɗanka aka kashe, kaman ƙaninka aka kashe.
Na'am.
Abinda Allah ke so su ji a zukatansu kenan.
Allahu akbar.
Kwanan baya irin wannan abun ya zama rigiman ta zama a wani state.
Na'am.
Gwamnan state din ya ce a kori mutane irin wanda ba su da shagunan nan, masu neman 100, 200, 300.
Na'am.
A kore su, a musu rumfa a bayan gari, ba su ma da kuɗin, ba shi da kuɗin hanyar zuwa ma garin.
Na'am.
Ashe da ake hira da ni, akwai wani kamar security gwamna a wajen a zaune yana jina. Na ce wani iri ne a rasa wanda zai je gaya gwamna?
Na'am.
Yanzu shi tun da ya hau gwamnati, albashinsa ta canja, abincin gidansa ya canja, komai nashi ya canja. Da kwanan muka ga jirgi da 'ya'yan shi, wajen jirgin gaba ɗaya zuriyarsa ce. Eh? Sai yanzu mutumin da yau yake neman naira 500, wanda shi ne ya yi zaɓen, wanda shi ne ya yi zaɓen, yana neman naira 500 ya koma wajen iyalansa su ci abinci.
Na'am.
Alhamdulillah, yau shi ne ake matsawa 500 ɗin ma ba a son ya samu shi, yana ce yana jin daɗin shi. Su ji tsoron Allah mana.
Subhanallah. Na'am.
Banza ne mulkin nan ne. Allah ya ɗora shi sa sai ga sun gama mulkin sun fi kowa shiga masifa, har prison sai ka je. Wallahi shi yasa ake musu wannan, kaji ana kama su EFCC, dole ne, saboda ka ci amanan Allah.
Ƙwarai da
Allah ya ɗora ka, ya ji kai ka gode wa Allah, yau kai ne zaka ce ayi ayi, kawai wannan ya ishe ka. Abincin ma baka sanya ake dafa shi ba, riguna komai baka sani ba.
Ƙwarai da gaske.
Abinda Allah yake so adalci. A cikin su dai sai ka Allah sai ka karanta tarihin Sayyidina Umar mana, su Umar ibn Abdul Aziz. Ka shiga gari da kanka, abun nan san ba za ka iya duka ba, amma ka riƙa ƙoƙari ka je asibiti, ka je inda talakawa suke.
Allahu akbar.
Wannan yanzu shagunan da suke ciki, a cikin shagunan ka ba sai ka ce to yanzu ga kunan kowa na bashi naira miliyan 1, sannan na ba da fili a waje, a can kuma zan haɗa ku da banki ta gina muku nan da wata nan, tabbata nan da shekara ɗaya an gama gini, kun koma cikin kwanciyar hankali. Da Allah malam yanzu jama'a, mutum ya ɗaure kyanwa a cikin ɗaki, mace ta ɗaure kyanwa a cikin ɗaki ta hana ta abinci, ta mutu.
Na'am.
Allah ya ce na ji zafin ta kashe mun kyanwa, na saka ta a wuta.
Allah.
Ta zo wucewa an ga kare yana haki, aka ba shi ruwa.
Subhanallah.
Igir Allah ya ce fa shakarar lahu lahu. Allah ya ce na gode saboda ya shayar mun kare na. Wannan fa kare kenan fa da kyanwa, ya dan adam. Ha, akwa tausayi. Kun zama mulkin ƙaryar banza.
Na'am.
Mun an ba ku don ku taimaki al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku ji tausayin mutane na kusa da ku, shikenan kuma su ne suke wahala. Haka ake yi. In ka ce kana ci shinkafa, to kai ma ka ci shinkafa a gidanka. Ka ɗauki shinkafar a bayan ka malam, ka kai wa ɗan adam ya ci, ka ji ga abin da Allah zai maka. Ai ba yanzu ba ne, sai ka sauka daga mulkin ne zaka ga abin da kai zai zo ya saki.
Ƙwarai da gaske.
Allah ya saka wani daga cikin gwamnonin Najeriya, an ce akwai wani gwamna wajen arewacin Najeriya nan, arewa ta yamma ta gabas, har yau bai da gidan kansa.
Gaskiya ne. Na'am.
Kullun cewa yake yana tsoro ya je gaban Allah.
Allahu akbar.
Ana kallon sa kullun yana yawo daji yake shiga da abinci, yana tara mutane yana ba su.
Allahu akbar.
Haka jazahullahu khair.
Allahu akbar.
Yanzu wannan sai ya gani kuka yake yi wani lokaci.
Allahu
Saboda shi yanzu ba a yi sama a kashe shi ba. Da yanzu a garin aka ce za a kashe, sai dai bataliya ta kare.
Allahu
Saboda haka shi shiga dajin yake, suna bin sa, suna jaran kai yana ce a shi daje ya mutu ma iyakan mutuwa kenan.
Allahu Allahu akbar.
Amma ka ce ka zama gwamna ko wani abu, kana zaune akan kana zaluntar al'umma Annabi, kana ɗiban kuɗin su kuma ka sa cikin wahala, kuma ka ce za ka gama lafiya.
Allah. Allahu
Wallahi in ka zalunci mutane sai ka gama shekara 8 ɗinka, wallahi za ka tafi masifa cikin prisoner. In ba kai ka prisoner ba, duk kuɗin da ka tara nan za a ƙwace. Kana ganin ƴaƴanka suna shaye-shaye, ana aiki, ba ka iya ba saboda kai zalunci. Ku ji tausayi, kuɗin mutane ne. Ku fito ku nemi hanyoyin da za ku taimaka al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku fito ku taimaka al'umma Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ku yi adalci a cikin al'umma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ku ji daɗi da gaba.
Sallallahu
Ka ci ka yi baccin ka cikin kwanciyar hankali, cikin raha. Sai jina Umaru ba an zo wani ya zo yana jin zafin mulkin sa bai zo ya gashi gindin bishiya. Eh na amiru aka ce gashi na shine amirul mu'minin, alhamdulillah ka yi adalci. Ai shi kenan kai mutane adalci, wannan police, wannan duk masu bin kan na ai babu. Duk wannan masifin, duk wannan masifin abin da muke so mu gaya wa ƴan uwanmu gaba ɗaya daga Allah ne.
Allahu
Wani abu ake yi wa Allah ba dan ma yana jin tausayin mu ba. Duk abun nan Allah ya ce mu muke jawowa da kanmu, sai da waɗansu abun ma yana yafe mana. Saboda haka shi yasa muke gode wa Allah, muke ƙara kira a yawaita istighfari, a yawaita salatin Annabi, a yawaita la ilaha illallah. Kuma mutum ya yi ƙoƙari ya zama almajirin Shehu Tijjani. Wanda muke faɗan haka, shi almajirci, shi shugabanci, kowa yana neman shugaba ne wanda zai kai shi kusa. In kai salatin ka duk abin da ka karanta daidai ne, haka ne.
Na'am.
Amma in kai Tijjaniya yana ga cikin aqrabu maliyan Allah da suke kusa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Allah ya saka mu a ciki, kuma mu ƙara koyi halayensa da mu ta roƙonsa kuma wannan masifu da mu da shugabannin Allah duk ya gyara halayen mu.
Sallallahu alaihi. Amin.
Allah ya saka musu tausayi.
Amin ya.
Duk da suna cewa wai daga sun hau kujeran wai sai a cire kansu, wai a saka musu kan doki ko kan jaki, wai ba sa tunanin a'a ina.
Amin.
Allah ne bai san ka ka tsaya kana wasa. Allah zai kawo maka mutane ki su ne yau kai ne shekara 8 iyakanta kenan, kuma shikenan baka sai ina zaka je ba, fursuna ne ai babu, an gama. Lokacin ne zaka dubi kanka. Saboda ka yanzu ku tsaya ku yi wa Allah hidima, ku ji tausayin mutane, ku cire kuɗi daga account number ku ba raba wa al'umma. Ba wai ku bar kuɗi sai zaɓe ya zo ku ce za ku raba wa mutane. Au, ku raba wa mutanen ku. Allah shine mai yin zaɓen. Law mutu ma fil jami'an ma Allah ta baina quli walakin Allah allafa bainahum. In soyayyan kake so ka yi dan Allah, ka ba mutanen naka abinci, ka ba su aiki, ka nemo hanyoyin sauƙi na rayuwa, ka je asibiti ka biyan kuɗin maganin su. Duk inda kaga talaka yana wahala, in kaga mai canji, mai dan kasuwa, ƙaramin dan kasuwa yana wahala a hanya, eh, tun da yayi ƙoƙari ya dubu, ka ce ka ƙara mai 10,000, ƙara jarinka, ka ƙara musu himma. Suna kai in kai mutum alheri, kar ma ya ce ya gode, kai dan Allah ne, shi Allah shi zai fa shakara Allahu lahu, Allah ya shukuruka. Shine muke kira mu dai mu zama mabiya masu imani da Allah, masu ladabi ga wanda suke ganin su ne mulkin zamani, mu bi su, ba ruwan mu, mu riƙe Allah mu. Kuma duk wannan abin rashin adalci ne. Allah ya ba mu iko, Allah ya ba su ikon yin adalci, Allah ya shiga zukatansu, ya tausaya musu, don ai dole a tausaya musu. Yasa ake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wata rahama ba ta musamman da Allah ya ajiye ran lahira saboda shugabannin da aka ba mulki a duniya, saboda wani abun ya fi ƙarfin su, suna yin sa ne da sunan mulki. To amma a riƙa kamantawa, ka duba, ka zama gwamna, ka ɗibi 'ya'yanka ka kai su London, ka canja musu makaranta. 'Ya'yan talakawa ba a ma karatu. Menene malam? Me za ka je ka gaya wa Allah? Ya baka mulkin al'umman shi, ya saka khalifa kan al'umman shi, kai ka zo kana jin daɗi, ka canja abincin gidanka, rigunanka ka canja, matanka an canja musu hali, ɗan talaka da ya zaɓe ka kasa cikin masifa. Me za ka je ka ce wa Allah? Kai kanka gode wa Allah mana, godiyanka na Allah da ya ka shugaba. Sannan fa in dukkan su nan fa in suka sauka, suna da kuɗin da gwamnati ta suka ware wa kansu, wai me ake ce mishi, sai ka gwamna ko bai aiki ba, an ce shekara in ya gama gwamna ana bashi miliyan 100 ko miliyan 200 ne ake basu, wai menene benefit ne ko menene, ana kula musu. To wannan kadai bai ishe ka ba? Kai kanka gode wa Allah mana. Ha? Allah ya ɗauke ka, yi duba dukkan al'umman state, mutum miliyan 100 ko a mutum miliyan 10 ko mutum miliyan 3, ya kalla yau ya ce wannan zamani kai ne ya ba amana a zahiri, in ka ce ayi ayi, in ka ce a bari a bari. Wannan bai ishe ka godiya wa Allah ba?
Na'am.
Ka tsaya ka riƙa sallah biyar akan lokaci a cikin jama'anka.
Na'am.
In ka gama kai istighfari, ka ce jama'a ku mini addu'a, Allah ya bani ikon wannan abin da Allah ya dora mini, Allah ya bani ikon sauke muku. Ka shiga cikin al'umma saboda ka duba kanka da kai da familin ka, ai kun canja da kuka bar da kuka zama gwamnoni, komai ya canja. To su al'umma su ma su canja su ji daɗi mana.
Na'am. Na'am Maulana.
Ko Allah ya kara mana imani, ya wanke zukatan mu kuma yi wannan gwamnoni, Allah ya ji tausayin su, Allah ka ji tausayin su.
Amin.
Hankalin su ya dawo jikin su. Yasa suka gama suke shan wahala. Wallahi duk abin da ka tara ranka ya zai kare. Zai kare. Za ka zama sai biye biye, zai ka ga yau kana can ɗebe kuɗin ake yi saboda ba albarka a ciki. To wallahi ka yi investing, ka yi investing, ka ba bayin Allah, ka yi aikin Allah, har abada ba Allah ba zai talauta ba.
Na'am.
Har abada.
Maulana,
saboda kai alkawari, sai ka ce rajul misali, kowa ya ganka Allah akbar, bawan Allah, ka zo cikin al'umma kai ka gode wa Allah, suna ganin ka suna jin daɗi. Amma mutum ka zama gwamna, ka canja, kana shiga first class, kana canja kaya, kana ma ƴan talakawan da suka zaɓe ka, har ɗan kasuwan ma da suke zama da sauran abubuwa, ka ce a ƙwace su, ba sa rumfa, a hana su wanda ina halaci. Wannan fa yake dan ƙoƙari, Allah ya sa 500 fa, wanda ko karen gidanka in kana gwamna ko wani abin da yake ci talaka a wata sai ya ci 500,000. Wannan bawan Allah, wallahi da Allah muna kira mu ji tausayin junanmu, wanda yake da shi ya ji tausayin wanda bai da shi, kuma wanda ya ƙarami ya ji tausayin ya girmama babba, shi kuma babba ya ji tausayin yaro. Wannan shine wasiya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tabbata wannan wanda duk Allah ya sha wannan al'umma ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gode wa Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ƙara kiyaye mu irin wannan musibu, Allah ya yesu. Shugabannin mu Allah ya shiga zukatansu, Allah ya shiga zukatansu, Allah ya shiga zukatansu. Shehunan mu Allah ya ƙara musu albarka, shehun mu Allah ya ƙara masa jan kwana, Allah ya ƙara masa himma, ya ƙara masa himma, kuma ya sa himmansa a cikin mu da almajiran shi da kowa da kowa. Abin da yake nufi a cikin almajiran shehu Allah ya tabbatar musu. Wa ummatu qasdi ana suqahum ila adrat rabbir rahim. Kawai su abin da suke so, ba ruwansu da duk wannan kame kame da ake.
Na'am.
Kawai su buƙatar su ja mu gaban Allah, su kai mu tabbatacce, su rabu da ƙarya. Duniya kai ƙarya ne, babu ita. Sannan muka yi bayani da a ƙarshen karatunmu nan, ko da ke ban sani ko ka zo wannan tambayar ko baka zo ba.
Na'am.
A ƙarshen zikirin Juma'a mun isar da wani sako wanda shi ya ce a ga ƴan uwa Tijjanawa gaba ɗaya, musamman samari. Duk da an ce abin na wahala, amma a ƙara himma Allah zai yi. Wanda duk ya shekara 18 Ya yi ƙoƙari ya nemi katin zaɓe ya riƙe. Wanda bai yi ba ya yi. Amma mu namu ba wai za mu yi don siyasa ba ne. Za mu tara ƙuri'ar mu ne mu riƙe. In an tsaye da 'yan takara guda biyu, sai mu duba wanda in muka kyautata masa zaton zai adalci, wanda muka zauna da shi ga zai taimaka, sai mu tura masa ƙuri'ar mu don ya ci zaɓe.
Na'am, Maulana, a wannan gaba kamar yadda ka ɗauko dama kusan ita ce tambaya kusan ta ƙarshe. Akwai wata gidauniya ta yi ƙididdiga adadin yawan musulmin Najeriya, misali in a kashi 50 ne, kashi kusan 38 Tijjanawa ne, sauran kashin 'yan Shi'a da waɗanda ba ruwanmu da kuma 'yan Izala za su ɗauki sauran kashin. To aƙalla dai misali in aka misalta da adadin yawan musulmi ko yawan adadin population na Najeriya, kusan in aka cire yawan al'ummar musulmi a ciki, to Tijjana su suke da babban gibi a ciki, wanda kusan za su iya kai mutum miliyan 70 ko sama da haka ko kuma ƙasa da haka kaɗan. To idan muka duba yanzu misali gwamnati ta yi alwashin za ta ɗauki mataki akan wannan abin da ya faru. To amma kuma alwashin gwamnati musamman Najeriya yawanci ba garanti, duba ga cewa irin waɗannan abubuwan sun sha yawan faruwa, sai ga an haɗa kwamiti sun je sun kawo rahoto, amma ƙarshe sai ga an wawantar da al'amarin ko kuma a kai abin kotu ma a manta da abin, ko kuma dai abin ya shiga cikin kwandon shara. To a misali kaddara ce shugabannin nan ba su ɗauki mataki ba akan abin da suka ce za su ɗauki mataki. Wani irin zaburarwa ko kira za a yi wa Tijjani akan cewa wannan yawan namu da muke da shi mu yi amfani da shi wajen canja shugabannin, tunda iya tasirin yawan kuri'un mu kaɗai ko da aka cire sauran al'umma ba su iya rinjaye mu ba? To wani abin nan kuri'a mu kamar dai wani shawara Maulana aka ba da ta wannan fannin? Na'am.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala kamar da na faɗa ɗazu.
Na'am.
Wannan gaba ce tambayan kan nan tana da muhimmanci sosai sosai. Kuma ai da ake cewa ga yawan mu ga ko ga yanda abu yake, duk wannan abu gaskiya yana faruwa ne saboda rashin adalcin shugabanni.
Na'am.
Shi kamar yadda muke faɗa kullum, kamar kuma mu Tijjanawa da sauran al'ummar mu. Watan mu riƙe zikirinmu da ƙarfi, mu sa himman mu a ciki, mu yi ƙoƙari mu cire duk wata 'yar shakka da muke ci ta junanmu, watan yafewa, mu zama masu yafewa junanmu, mu zama ikhwanan, mu zama Allah da Annabi haka muke a zukatanmu. In wani abu ya zama in bayan da mutane sun fasta izbillahi, ka kori shedan ya kawo maka sharri na dan uwanka. To ina tabbatar maka malam, ba wai sai mun sa himman mu cewa wai mu je za mu je mu tada mu shiga harkokin nan. A harkokin nan da kansu Allah zai gyara mana su. Don misali yanzu magana da muke shehi yake ba da shawarar cewa kowa ya nemi katin zaɓen sannan ya riƙe, ai yadda na gaya maka ɗazu ne. Yanzu misali in muka samu Batijjani ne ya tsaya takara, falillahi alhamdu, alhamdulillah, wannan akalla wannan ya karu, mun samu karuwa da yawa. In muka samu wanda ba Batijjani ba amma muke zaton zai adalci wa mutane, mu iyaka mu kawai Allah ne ya dame mu. Za mu kuma ta'awanu al birri, za mu duba wanda zai taimaka mu ƙara masa ƙarfi don ya je ya ƙarfi. Amma mu za mu shagala kamar yadda mutanen duniya suka shagala da cewa duk da mu na farko da in ka dubi ita kanta misali ƙasa irin ta Najeriya, ba ƙasar da ake shari'ar musulunci ba ne, constitution ne. Kowa ka ɗaura akan gwamna, ko kai yanzu muka ɗaura ka gwamna, constitution zaka bi. Constitution ɗin yana faɗan irin abun nan ɗin kotu, irin kotu irin nasu ne. Kawai abun da za a taimaka kai a zuciyanka ya zama halinka mai kyau, zaka ji tausayi waɗansu abubuwa ɗin, saboda constitution ake bi. Ko yanzu wannan abun da ake gani ake wannan duk rigimar nan a kashe waye waye, yanayin yadda constitution daga an koma constitution ɗin to nan ne rigimar take. To ina ganin abin da dai za mu ƙara kira ga yan uwa shine mu haɗa kai kuma mu tsaya ɗin yanda shi ya yanda aka faɗa, mu yi ƙuri'o'in mu, mu yi ƙuri'o'in mu saboda tsaya mu yi ƙuri'a, saboda yanda muka faɗa cewa in an zo mu duba wanda zai taimaki addini ya zama mu taimaka mishi, wanda zai adalci. Kai har ma ta zama shehi yana cewa ko da mutumin kudu ne, in dai mun kyautata zai adalci, ya fi ɗan arewa wanda wataƙila zai fi zalunci, sai mu zaɓi ɗan kudu mu saka, saboda mu adalci muke na arewa al'umma. Hello? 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 Hello, kana ji na? Hello? Ya ɗauke ne. Eh?
Ina shi mutu yawa. Saboda haka wannan shine shawarar da za mu bayar, mu yi amfani da yawan mu, mu taimaka wa ƙasa samu zaman lafiya da haɗin kan mutane, ci gaba da abin da aka san mu da shi, haƙuri da yawan karatu kan karatun addini, mu yi karatun zamani, saboda irin wannan abubuwan suka faɗo hannun mutanenmu a gwamnatance za su ƙara yin, za su ji tausayin mutane, za su yi adalci a cikin abubuwan da suke yi. Wannan dai ni shi na cikin shawarar da muke son mu ba 'yan uwa. Himman mu Allah, komai namu Allah, ma bai hana mu duniyar ba. Wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka la tabghil fasada fil ardi. Wannan shine mun da kuma ka nemi duniyanka kaman ba za ka mutu ba, ka nemi lahiranka kaman za ka mutu yanzu yanzu. Wannan yanayin karatu da ilimi shine zai wayar mana da kai mu fahimci da za mu, amma himman mu da yawan mu ya zama himman mu addinin nan shine gaskiya. A ciki ne za mu yi ƙoƙari a irin wannan din a cikin mutanen wanda suka yi karatun zamanin suka yi, Allah ya kawo suka tsaya aka tsaro, wallahi alhamdu. Shine dai shawaran da muke son mu bayar ga wannan ɓangare. Kaman ya fita ne ko? Hello? Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara, Allah ya saka iyayenmu da alheri, Allah ya saka shehunanmu da alheri, Allah ya haɗa kan dukkan musulmi, Allah ya kawo zaman lafiya cikin ƙasa, mu so junanmu gaba ɗayan mu, ƙasa ƙasar mu ce, ƙasa ƙasar mu ce Najeriya, ta kowa da kowa ce. Mu yi ƙoƙari duk abin da za mu don mu haɗa kan ƙasa, don mu isar da saƙo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zama kuntu khayra ummati ukhrijat lin-nasi, mu isar da saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam da halayen da aka samu na kirki, ko mu tsaya kan harkar mu na addini, sallah kan lokaci, sanin addini, riƙe ɗariƙan mu, da yawan karanta littattafan shehunan mu saboda koyon irin halayensu, da kuma sa yaran mu ai ƙoƙari a sara musu himma da iyalai duka a saka su a cikin wannan harka, kuma ita kiranye kiranye cewa su tsaya akan wannan harka ta mu Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Wanda kuke irin wannan samari da suke ta ƙoƙari ai ta kawo shawarori da kuka san cewa watakila hikima wata ko waɗansu shawarori da Allah ya saka cikin kwakwalwanku wanda ba wanda ya sani sai ku, shine a riƙa haɗuwa din. Sai ka samu yanzu kai ɗin da muke magana da kai, akwai wani sirrin da Allah ya sa kai duk duniyar nan ba wanda yake da wannan tunanin sai kai. Saboda haka to shine ake cewa a haɗu din. Eh, ana haɗuwa, kowa ya kawo nashi, sai a gama dai muhimman mu gaba ɗaya da Shehu Ibrahim ya koya mana addini. In siyasa ce ba abin da zai ɗaukaki addini. Haka mu dai shine himmu mu, aikin da aka ba mu kenan, sai mu tsaya a kai, mu tsaya a kai. Ma ita dariƙa an ga an san dokokinta, in dai muka tsaya Allah kuma yana tare da mu. Wannan shine abin da za mu iya isarwa ta wannan tambayar taka. Ba akwai wata tambaya?
Na'am. Na'am. Ko fata alkhairi za yi wa 'yan uwa musulmi da dai sauran duka waɗanda suke bibiyar wannan jagororin shafin da ma'aikatan shafin. Na ce a ƙarshe wani irin addu'a za a yi wa matan da kuma sauran al'ummar musulmi da ma dai duka dai ƙasa baki ɗaya da shugabannin ƙasan da kowa da kowa.
Insha Allah.
Wani irin
Addu'a da za mu yi wa 'yan uwa shine Allah ya ƙara haɗa kawunan mu. Duk da dai kan mu haɗe yake, to Allah ya ƙara fahimtar da mu, mu fahimci yadda haɗin kai yake da yadda zai amfana, kuma kowanne a bar shi a muhallin shi. In Allah ya sa kai ka karanta zamani, wata rana haɗuwa da ina gaya wa tsohon sarki Khalifa Sunusi, wata ran mun je fada shi nake gaya mai, nace Allah ya tura ka ka je ka karanto zamani ne, ka dawo cikin ɗariƙan mu, ka ga meye da meye a zamanance za ka taimaka wa ɗariƙa. Haka na ga wani gwamna, daga ku kun je kun yi karatun don ku dawo a zaba, wai ku canja wannan abun yadda yake bari, a yana nan a yanda yake harkarsa ta ɗariƙa. Amma ku za ku zo ne ku duba wani abu a zamanance, za ku taimaka wa zamanancin tafiya. Kuma ita wannan tafiyar tafiyar Allah ce, tafiya ce ta tare da zamani. Amma mu shugabannin mu shehunai su ne suke riƙe mana da leadership din spiritually, su suke tafiya da wannan, ba wanda zai canja. Su kuma sauran Wanda duk Allah ya bawa hikima, wanda ya zama sarki ko gwamna ko wanda ya je karanto karatuttuka na economy ko na waye, shi kuma ya zo ya ga ta wannan hanyar, ya zo ya shiga tare da shehunan, ya zama da shehunan a yi shawarori ga hanyoyin da za a bi, ga yanda za a yi wannan abun, ga yanda za a yi wannan abun. Na ga karmaka Allah zai taimaka, a zai yi. To alhamdulillah, dai mana addu'a, shikenan. Wataƙila wani ma bai san ma ana yi ba, sai dai kaga cewa mutanenmu ana ta ganin canje-canje wajen karatuttukan, wajen yanayin zamanin. Misali yanzu in ka dubi ɓangaren mu, mu abin da muka gada karantarwa alƙur'ani da ilimin addini gaba ɗaya. To yanzu yawancin ka je gidan shehunan nan, wannan abun ya ragu. To in Allah ya baka hikima, in kuɗi ne ko kai ka zo ka duba gidan wani shehi ko a Kano, irin gidan Shehu Mai Hula ko gidan Shehu Atiku, irin gidaje da aka san gidajen karantarwa ne na gidan Malam Salga da sauran garuruwa na Najeriya inda aka san gidan karanta, ka duba me ba su da shi, me ka ɗauki nauyin malaman su, kai in ka kai ba har ɗaliban ma ka yi musu salari, saboda addinin nan kar ya ƙare. Duk wani abu da ake yi da na gargajiya a dawo mana da shi, in ta kai mu riƙa biyan malaman da wayan saboda kar su ƙare. Amma duk inda ka je yawancin gidaje ko almajiran sun ragu saboda tafiya neman kasuwa, waɗansu ko malamin ma babu saboda ba wanda ya tsaya mishi. Amma yanzu ka kawo maka misali, in ka samu wani gidan da aka san gidan karatu ne, misali a ce misali a Kano wani shahararren gida kamar gidan Shehu Malam Mai Hula, sai a ce wannan gidan suna ba da karatu daga safiya har dare. Haka ya kamata a ce yanzu mu Tijjana za mu iya ɗauko mutane ma daga waɗansu garuruwa, shehunai, a kai su gidan, a yi musu salari, ana karantar da su, sai a watsa su. Ka gane yadda ake a riƙa nemo malamai a kai su gidajen malamai su ɗauki karatu, a ajiye mutane shekara ko shekara 2, a yi training ɗinsu akan abu, a watsa su cikin al'umma. Abubuwan nan mu namun nan shine za mu tsaya akan shi. In muna ganin matsalan kuɗi ne ko na Allah ya kawo hanyar taiwon tunani za a yi, amma dai ya zama shugabanni an san su, su ne general yadda shi ya faɗa, su ne shehunai, su ne wanda suka yi tarbiyya a cikin wannan addini, suka sanya tafiyar take. Saboda haka ba wanda ya kai mu, kamar ga faɗa mana kwa, ba wanda ya kai mu haɗin kai. Iyaka kowane shehi ka ɗan taɓa shi ka ce kana so almajiran shi, to ma kake so almajiran su maka? Bayan muna wazifa tare, muna la ilaha, muna komai tare, muna maulidi tare, komai na mai taso tare, to sai mu zama mu ne Allah zai kalle mu ya ji rahaman mutane, mu ne za mu roki Allah, Allah ya karɓa. In mun ga lalata irin wannan, mu ne za mu ci Allah, Allah, Allah ka ji tausayin mu, mukan shi wannan, Allah ka ji tausayin mu, Allah ka gyara. Amma duk wani wanda ya je ga take da hikima ta zamani nashi, to ya zo ya zauna da shehunai, ya ba da shawara, karbakum Allah, ga irin wannan abubuwan namu, me kuka gano a ciki? Shehunai su ce haka ne ya dace a yi, sai ga duk an zauna lafiya. Saboda mu abun namu spiritual da ke tafiya, amma in zamani ya shigo za a zo a ba da shawarwari a zamanance, tunda shehunan ma wayayyu ne. Shikenan.
Gaskiya ne.
Kuma ina yi wa mutane albishir, a yan uwan mu Tijjanawa, mun daɗe muna ƙoƙarin yin majalisa ta shehunan Tijjaniya. Za tuna an yi taron farko a Bauchi, aka zo aka yi a Kano, daga nan ba a sake zama ba. Alhamdulillah, yanzu mun samu rajista a CAC, muna da Supreme Council for Tijjaniya Muslim Affairs in Nigeria, Al-Majlis Al-A'la li Shu'un al-Faidatu Tijjaniya fi Nigeria, wanda Maulanmu Sheikh da Sheikh Ibrahim Sale da sauran khalifofi da muƙaddamai suna cikin membobi, su Sheikh su ne shugabanni. A ce gabun namu dama misali muka ce kowace muƙaddami ko kowace zawiya babba da aka santa a ƙasar ta zama tana da membership a wannan seat na majalisa. Kuma har ma muka ce ba za ma a yi mata, za a iya ganga dama ba za a yi mata shugabanci ba, a yi mata secretary general kamar United Nations, tunda kowa misali yana ganin kansa kasa abun namu na Allah da Annabi, kuma hakan ne, kowa gwamna ne a zawiyar shi misali. To sai a samu lokaci lokaci ana haɗuwa ne. Yanzu kamar wannan abun da ya faru na Jos wanda ya shafi musulmai, don abun namu na Tijjaniya ba wai za mu zo da ko sai ya ce sai abu ya shafi Tijjaniya, a'a, duk abun da ya shafi musulmai a cikin ƙasa za a damu da shi. Kai in ma abu ya zama har ma waɗanda ba musulmai ba a musu adalci ba, ya zama ko wata majalisa ta ƙarfi ta addini za ta yi magana a yi musu adalci. To wannan majalisa in abu ya faru sai a kira taron gaggawa. Misali an zo an zauna, kaga kalifofi sun zo, khalifa daga nan, khalifa Shehu Gibrima, Sharifa Sheikh Abdul Fatih, Sharifa Sheikh Man Tijani, Sharifa Shehu Atiku, nan kowa an zo an zauna majalisa, Shehu Modibo Zila, Shehu waye, duk ga suna zaune a kujera, sun dawo da jiya yau. To aka ga abin da ya faru a cikin ƙasa, me ne ya kamata a yi ƙoƙari, an gamu nan da nan sai a yi resolution, sai a fitar, ya kama faɗa shi kuma Allah sai ya goyi baya.
To alhamdulillah dai wannan majalisa mun samu mun yi rajistan sa, an yi rajistan sa da izinin shehi da shi ma Shehu Mahi duka. Yanzu muna da al-Majlis al-Ala li shu'un al-Faidati Tijaniya Islamiyya fi Nigeria, Supreme Council for Faida Tijaniya Islamic Affairs. Alhamdulillah, wanda shehi ne shugaba a yanzu insha Allah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Na'am. Maulana, muna godiya sosai da aka ajiye duka uzurai, aka bamu lokaci, aka kuma bamu bayanai akan wannan al'amari da yake ta faruwa. Babu abin da zamu ce sai dai mu ce mun gode sosai, duba ga lokacin namu da gida suka tanadar mana gashi yayi. To Maulana, wannan sai a mana addu'a, a rufe mana taron da addu'a. Muna godiya sosai da lokaci da aka bamu.
Muna gode wa Allah, Allah ya taimake mu. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min rashida.
Amin. Amin. Amin, Maulana.
ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما.
Amin.
اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وانثانا وحرنا وعبدنا وحاضرنا وغائبنا وطائنا وعاصنا برحمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Amin. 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 Amin.
صلاة تفتح لنا بها والرضا والتيسير، تكون بها والشهد وتكون بها وليا ونصيرا.
Amin. Amin.
أنت ولينا والمولى ونعم النصير. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد، اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد، اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Amin. Amin. Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. Kuma Allah ya taimake ku da kuke ƙoƙarin isar da irin wannan sakoki.
Amin Maulana.
Allah ya ƙarfafa ku, Allah ya ba ku nasara.
Amin ya
Assalamu alaikum warahmatullah.
Amin wa alaikum salam.
Gode.
Yan uwa masu bibiyan mu, kun saurari mai magana da yawun Halifa na Tijjaniya, Halifa Mahi Niyas kenan, wato dan gidan Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi, a Sayyidi Ibrahim Shehu Dahiru Usman Bauchi, wanda suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri su ne Sufi Media Connect. Ni kuma wanda in gabatar sunana Muhammad Usman Gashuwa. Allah ya ƙara taimakon mu, Allah ya ƙara haɗa kan musulmi, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bisalam.
Assalamu alaikum.
Yawwa.